Littafi Uku Bala'i, kashi na 1 da 1. Ji take yi zuciya da ruhi game da gangar jikinta na amsawa kamar ita yake takawa da takalman ƙafansa sau ciki masu kalar ruwan ƙasa. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, don haka za mu ci gaba da labarin ɗin. A madadin Kamal Mina marubuci, ni ɗan Hamza da na karanto nake cewa mu je zuwa. Takalminsa kalar ruwan ƙasa ne, sai ɗaukar ido suke yi. Yanayin kwalliyar da ya yi kuwa da agogon da ke hannunsa mai kyau. Rinsa ido ta yi baki ɗaya ta ji tana juyawa kamar wacce aka saka a majajjawa, tana ta wulƙulawa da ita daƙiƙu masu yawa a wajen ta kafin ta zare idanuwanta, wadda har zafi-zafi take ji suna mata. Gyaɗa kai kawai ta yi gami da zub da ruwan da ta gama wankin fidar Mu'azzam. Ta ɗauki kirikitanta ta fara takunta akan ƙafafuwanta a hankali kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ta yi nisa cikin tunani kawai ta ji ƙafafuwanta a take ta ji su sun sauka. Duk taku ɗaya sai ta ji numfashinta na janta, tana ƙwatowa da ƙyar. Mariya ta tsaya kanta na ƙasa saboda jin muryar da ya kira ta ne ya dakatar mata da kwanya gami da ƙara kawo mata wani abu na daban a zuciyarta. Lokaci guda kuma ƙirjinta ya buga. Kwanaki kusan 3 kenan rabon da ta ji ko da muryarsa ne. Ta rasa dalilin da ya sa zuciyarta ta jima da nazari. Ba laifi ta masa ba ko ya ɗauki ƙafafuwa yake guje mata, ya daina son sa ta a idanuwansa. Ta lura da wasu halayya nasa na daban masu tsauri wadda a iya zamanta da shi ta fuskanci haka. Mutum ne mai saurin fushi ga zuciya, abu kaɗan ne zai sa shi ya janye jiki daga ga mutum. Takun da ta ji a kusa da shi yana tinƙaro ta ne, hakan ya sa sautin bugun zuciyarta ya ƙaru. Ta fara kokuwa da numfashinta. Shi mai alkhairi ne a gare ta kuma tana ganin shi da matuƙar girma. Lokaci kalilan ta ƙara jin wani abu game da shi. Ba ta so su kasance a tare domin halayyansa da yake amfani da su ba su dace da ita ba. Tana jin babu daɗi, ba ta son mutum mai tsauri da tsanani da kuma saurin fushi akan abin da bai kai ya kawo ba. Ita dai a iyakar rayuwarta, iya zaman da suka yi a asibitinsa, daidai da rana ɗaya ba ta yi tsammanin akwai abin da zai sa zai ɓata masa rai wadda za ta yi ba. Ba ta san kuma me ta yi ba, take rashin sani ta yi masa ba daidai ba, ba ta sani ba, babu, ba ta san da haka ba. Ai ya kamata a ce ko da laifi ta yi masa ya mata bayani. Mariya ta sake ji ya ƙara kiranta, sai dai ya bambanta da na farko domin ta ji muryarsa da wani sauti wadda ta kasa tantance shi. A hankali ta fara motsa leɓɓanta tana ƙoƙarin amsawa, numfashinta na ƙoƙarin sarƙewa. Na na na'am. Ta ji hutun numfashinsa kusa da ita. A tsorace ta zare idanunta ta sauke a ƙafafuwansa, ta hango shi sanye da takalma ashkolo sau ciki sai faman ɗaukar ido suke. Ta fara ɗauko idanuwanta tana bin shi da kallo tun daga ƙasa har zuwa sama. Jikinsa suit ce blue, sai farar riga da yake ciki da necktie ɗinsa kalar ash color. Yadda takalminsa ke haka komai nasa. Hannunsa cikin aljihun wandonsa, saitin idanuwansa ta sauke idanuwanta. Ganin sosai ta yi masa, numfashinta ya yi sama-sama da ƙasa-ƙasa wadda ya komo daidai. Duk da haka bai daina tsalle-tsalle ba, amma wani abu ne mai matuƙar girman gaske ta hango cikin idanuwansa wadda ta jima tana ganin hakan tun ba yau ba. Tun farkon zuwansu asibitin ta fahimci haka. Ya bambanta da na sauran lokutan can baya kamar wadda take jin haka, inda ya ƙara narkar da idanuwansu cikin na juna, duk da nashi na cikin farin gilashi wadda ya ƙara ƙawatar da fuskan shi, duk da dai shi ɗin akwai rashin fara'a a tare da shi. Dr. Akil hannu ya ɗaga mata, ya wanzar da murmushi mai zafi a zuciyar mai yinsa. Girgiza kai ya kamar wadda aka faɗa masa wata magana wadda bai yarda da ita ba har zuciyarsa. Hannu ya ɗaga mata wadda ya wanzar da wani irin yanayi a zuciyarsa. Ba na buƙatar jin komai Mariya, na lura kin yasar da ni daga duniyarki samsam, kin daina tunanina a rayuwarki. Wato kin zare ni daga duniyar rayuwarki, ban san dalili ba. Ni dai na san ban yi miki laifi ba, amma kuma na ga an ɗauki fushi da ni, me ya faru? Tana jin maganganunsa na haifar mata da wani irin yanayi mai wanzar da ɗaci a zuciya. Tana jin haushin kalaman shi, ya fiye son kansa da yawa. Ta lura da haka, domin a duk cikin kalamansa babu abin da ke Nunawa hakan ɗin sai son kai. Ta san dalilin da yasa Dr. Akil yake mata haka, bata san me yasa yake ƙoƙarin canza matsayin da ta samar mishi a zuciyarta ba. Tana dai jin girmansa ne ba kaɗan ba, domin kuwa bata taɓa manta, ba za ta taɓa manta alherinsa a gare shi ba, a gare su da rayuwarta ba, da ita da makusantanta. Ba za ta yadda su manta da hakan ba. Bayan a lokacin da suke wasu suke ƙin su, suke wulaƙanta su da jefar da su, suke musu wulaƙantaccen kallo, a lokacin su kuma ya ɗauke su, ya martaba su, ya musu komai, sanadinsa komai yawan zu. Amma kuma bata san me yasa ke ƙoƙarin canza komai nasa a lokaci ƙanƙani ba, wadda ko da wasa bata taɓa zaton haka a filin zuciyarta ba. Nisawa ta game da sa hannunta guda da ta dafe goshinta, tana jin kanta na sarawa da wasu kalamai nashi, inda take ƙara jin rashin daɗin hakan. Bata so zuciyarta ta canza mata matsayin Dr. Akil ba, wanda take kallon sa matsayin da take kallon Dr. Ƙarami. Rinsa ido ta yi, wani abu mai girman da ta ji yana danne mata zuciya ne ke ƙoƙarin ƙaryata zancen da take ciki a yanzu. Ya Allah! Abin da ta faɗi kenan ƙasan makoshinta, wadda take jin sa yana mata wani irin bauri-bauri, ɗaci-ɗaci. Ban san a wani matsayi kika ajiye ni ba. Sosai da sosai ina ganin kin canza matsayin da nake da shi a idanunki da zuciyarki a can baya. Me yasa? Ya sake faɗan haka cikin wata murya wacce ta sa Mariya girgiza kai, tana hango rashin adalci a furucinsa. Tana hango rashin dacewar hukuncin da yake son yankewa a kanta. Hakan bai dace ba. Ya kamata a ce ya mata duba na tsanaki kuma ya ajiye komai nasa a tunanin mizanin hankali da kuma ƙwaƙwalwa kafin ya yanke mata hukunci. Tana ganin tsaurin hukuncin da yake son yanke mata yayi yawa. Ya gyaɗa kai kawai, ta ci gaba da gyaɗa kai tana tura leɓɓanta duka bakinta. Dr. Agil, bana zaton abin da kake faɗi haka ne. Bana zaton akwai adalci a hukuncin da kake son yankewa a kaina. Ya kamata a ce ka yi nazarin koma me kake buƙata da matsayi na musamman da kake da shi a zuciyata. Ba zan manta da alkhairinka ba, domin idan har na manta da alherinka na zamo butulu, wadda ba zan so haka ba. Yanayin da take furucin nan da duk kalma ɗaya a furucinta haɗi da rintsa ido ne zai tabbatar maka da ta ji wani abu mai girma a zuciyarta, wadda ba komai ya haifar da haka ba sai yadda lokaci guda take kallon mutumin da bata yi zato ba zai sauya daga yadda ta san shi a baya. Ya Rabbi! Abin da ya faɗi kenan yana mai ware idanuwansa a kanta, yana kallon yadda leɓɓanta ke motsi. Kalamai masu taushi suna fesowa daga bakinta. Yana kallon yadda take cizewa da raunin da ke kawo mata hari. Amma ta yi amfani da jarumar zuciyarta wajen faɗa masa abin da take ganin shi ya dace sosai. Ya gyaɗa kai yana faman yawatawa da idanuwansa a fuskanta da ke fuskantarsa, amma idanuwanta a dunƙule. Hakan ne kaɗai zai tabbatar ma da tana jin wani yanayi. Zara-zaran idanuwanta nan suna nan. Ƙwayar idanuwan nan nata ya hana ya gane yanayin da ƙwayar idanuwanta suke ciki. Shirun da yayi yawa ne yasa har ƙafafuwanta na ƙoƙarin kasa ɗaukar gangan jikinta. Ta ɗago da idanunta ta sauke su fes a kansa ba tare da ko ɗarɗar ba. Kallon da ta ga yana mata ne ya ƙara rura wutar bugun zuciyarta. Nan kuwa ta ƙi bari hakan ya yi tasiri a zahirance. Cikin ƙarfin hali ta fara motsa leɓɓanta. Ban san abin da yasa kake ƙoƙarin ɗora min laifin da ban san da shi ba. Ban san abin da yasa kake ƙoƙarin canza komai ba. Kai ka riga ka sani dole zan damu da kai, amma kuma na lura baki ɗaya ka sauya daga inda na san ka. Ban san dalili ba. Idan ma laifi na yi maka, ka yi haƙuri. Ta ƙarishe magananta da murmushi wadda ita kanta bata san yadda aka yi murmushin ya samu gurbin zama a fuskar tata ba. Ta fara gajiya da tsayuwar ne, ya lura da hakan ne shi gajiya bata fara rauni a ƙafafuwansa ba. A hankali ta fara taku kan ƙafafuwanta wanda take ji kamar na roba ne suke nan ƙoƙarin narkewa. Ƙarfin zuciyar da ta yi amfani da shi ne ya hana hakan tabbatuwa. Zuciyata, muryar Dr. Akil ta ji tana ihu da faɗin haka, wadda ba ƙaramin sa ta cikin wani yanayi na firgici yayi ba. Ta tsaya da takun da take yi lokaci guda, wani irin abu mai kama da ruwa ne ya fara bin shashin jikinta ke haifar mata da wata irin kasala mai ƙoƙarin zubar da ita ƙasa. A hankali ta ja jiki ta fara ƙoƙarin nufar ƙofar ɗakin da suke. Ta dafa Tana jin duniyar tana mata nauyi da juyawa da sauri-sauri kamar za ta watsar da ita daga wani waje mai nisan gaske. Nisawa kawai yayi yana kallon irin halin da ta shiga, duk da jarumtakar da ta sa wa kanta, amma hakan bai hana wanzar da ita a halin da ta faɗa ba. Inda tana tausayin ki sosai, tana son ta ga kina cikin farin ciki mai armashi. Ta nisa, wadda hakan ya sanya Mariya sakin gauron numfashi ta cije leɓenta. Gauron numfashi ta kawo ta ajiye. Na san da haka tun da daɗewa, hakan ya sa ban na baka babban matsayi a zuciyata kamar yadda kake faɗa min matsayina a gare ka. Ta faɗi haka tana mai yawatar da hannunta a saman ƙirjinta da take jin yana bugu kaɗan kaɗan. Ta ja ƙafafuwanta ta faɗa cikin ɗaki bayan ta sakar masa wani yaƙe wadda take zaton wai murmushi ne ta masa, wadda ta ƙaryata haka. Inda ya shiga gyaɗa kai yana bin ƙofar da kallo, ƙafafun da ya ɗaga kenan, hannayensa duka biyu ya dafe kansa da su yana mai faman juya ƙwayar idanunsa game da cizon leɓɓansa. Bai san abin da yake ƙoƙarin faruwa da shi ba, bai san me yake ƙoƙarin saka kanshi a cikin wani hali ba. Yana dai jiransa akwai abin da ke shirin faruwa da shi, zuciyarsa ta jima tana sanar da shi, ya kasa gaskata haka bare ya ɗauki hakan matsayin wani abu. Ya dai ɗauki hakan matsayin hauka irin ta zuciya mai kwashe-kwashe. Bai san me yasa yarinyar nan da tunaninta suke wahalar masa da zuciya ba. Yana ƙoƙarin yakice komai, amma hakan ya gagara. Ganin hakan yake a matsayin wauta irin na zuciya. Hakan yasa yake ganin rashin hankalinta sosai, yake son kin amsawa duk abin da take zuwa da shi, domin kuwa rashin dacewar hakan ɗin da yake gani a fili na rayuwar duniyansa. Ya kauce wa ganinta ko zai samu sassauci akan komai, shi yasa ya guje wa haɗuwarsu, domin kuwa zuciyarsa za ta daina masa wannan lamarin na ƙanzon kurege da kullum take masa. Ya daina wanzuwa a inda take ne, a tunaninsa haɗuwarsu ne ke haifar da haka. Ashe ba hakan ba ne, domin kuwa rashin haɗuwar nasu shi ya ƙara rura wutar abin da zuciyarsa take kokuwar kawo masa fili rayuwarsa, wadda sam ya ƙi amincewa da haka, wadda ita kuma zuciyar nasa ta haƙiƙance da abin da take sanar da shi, dole sai ya yarda da shi, domin kuwa shi kaɗai ne zai sassauta masa komai na filin zuciyarsa da ma filin rayuwarsa baki ɗaya. Girgiza kai kawai yake yana faman ƙaryata zuciyarsa a halin da yake ciki. Ya fara jan ƙafafun da yake ji sun masa nauyi, yana barin wajen domin ko ya lura zuciyarsa so take ta haukata shi. Abin da yake zato ba zai taɓa tabbatuwa ba har gaban abada. To fa, farko kenan daga cikin littafin Uku Bala'i, kashi na 11. Ai kuwa kamar ta mawaƙin nan ne, wato Isa Ayagi, inda yake cewa ita gobarar zuciya ruwa baya kashe ta. So ne ginshiƙin halitta, ba kowa ya san da haka ba. Tabbas, mu je zuwa domin jin yadda labarin zai kasance. To alhamdulillah, wannan kenan. Babi na 16 cikin kashi na 11 na labarinmu mai taken Uku Bala'i. A ɗaya ɓangaren za mu tashi juyi kawai yake akan kafcecen gadonsa, yana ta kai komo da zuciyarsa wadda ta hana idanuwansa rintsawa ya yi bacci ko da na 'yan mintuna ne. Ya iya yinsa, amma abin ya ci tura sosai, yake ganin komai yana dawo masa kamar yanzu a fuskarsa. Hakan yake hangowa tana masa shawagi cikin idanuwansa. Idan ya rintse idanuwansa, guntun murmushin da ta sakar masa a wancan lokaci yake hangowa yana masa barazana. Ya yi nisa a cikin tarkon da yake tsammanin ta ɗana masa, ba wai kawai aiki ta zo nema a kamfaninsa ba na AFC ba, har da farautar zuciyarsa wacce cikin daƙiƙu ta zabare masa ita ta tafi da ita. Baya shakku akan hakan, ya san ya afka ba kaɗan ba a cikin wannan sulusun daren wadda ya dace a ce yana kwance yana bacci domin baiwa zuciya da gangar jiki hutu, amma ina, hakan ya gagara. A hankali ya kai hannunsa wajen makunnin wutar ɗakin ya kunna, haske ya gauraye ɗakin. Agogonsa da yake ƙirar Rolex da yake ajiye a saman ƙaramar durowar da take girke a gefen gadonsa ya ɗauko ya duba. Ƙarfe 3:15 agogon ya nuna masa. Ya zare idanunsa yana jin yadda ƙirjinsa take masa bugu ba kaɗan kaɗan ba. Ya maida agogon ya ajiye, ya juya gefen hannunsa na hagu.
Kafin ya tashi kaɗan ya jinginu a jikin gadonsa, hannu bibbiyu tallafo haɓarsa. Abin duniya ne ya masa yawa na addabar rayuwarsa. Yana son ya surkutar da shi cikin 'yan awannin da ba su haura 19 ba, saboda komai gani yake kamar wadda aka yi shekara 19 kafin ya tabbata. Yana matuƙar jin wani irin abu a duk wani shashi na jikinsa da zuciyarsa. Yana hango abubuwa ba kaɗan ba wadda yake hango ma kansa tashin hankali idan har abin da zuciyarsa ke sanar da shi bai tabbata ba, to lallai kam yana ganin komai zai iya faruwa da shi in har Arifa Saif bata ba shi dama ba. Zuciyarsa ne ta fara bijiro masa da abubuwa inda take masa amsa kowa da zancen amincewa daga ɓangaren Arifa. Tana mai sanar da shi in dai da kuɗi komai zai kasance kamar yadda ya fuskanci hakan. Ya fuskance ta, ita kanta Arifa za ta so jin daɗi da hutu kamar yadda hakan ya nuna ba tare da ya ji daga gare ta ba. Baya zato zai samu matsala in dai ba ta ɓangaren kuɗi, in dai ta ɓangaren kuɗi ne kai. Tabbas za su masa abin da yake buƙata a lokacin da yake so, ko tantama ba zai ba. Yana da kuɗi, yana da kadara wacce zai sayi zuciyar Arifa Saif da ita da komai da ta mallaka. Ya zamo dole ta yadda da shi, ya zamo dole ma ta ba ta amshi buƙatar shi hannu biyu ba tare da ya tsaya dawo matsala ko ka yawo da hankalinsa ba. Gyaɗa kai ya shiga yana haɗa hannunsa waje guda ya lanƙwasa su suka ba da wani ƙara mai sauti, inda yake murmushin ƙarfin hali a fuskansa, inda yake ƙara jin farin ciki na samun gurbi a filin zuciyarsa wadda yake hango amincewar abin da yake buƙata ga Arifa. Yana ganin yadda za ta amince da buƙatarsa a ƙanƙanin lokaci ba tare da ya samu wata tangarɗa ba a gare ta. A hankali ya koma ya kwanta, ya kai hannunsa wajen makunnin wutar ɗakin ya kashe wutan, idanuwansa ya rufe. Har lokacin fuskansa bata rabu da murmushin da yake ba. Yana hango Arifa a wannan lokaci da take masa shawagi a duniyar idanuwansa da suke rufe, yana hango wani tattausan murmushi na samun gurbin zama a fuskarta. Tana jefo masa wani irin kallo wadda yake ƙara ruguza masa duk wani shashi na filin zuciyarsa, wadda yake ƙara jin wani abu mai girman gaske yadda yake ƙara wanzuwa da mazauni a filin zuciyar tashi. Yana matuƙar jin damuwa na ganin rashin samun Arifa. Rashin samunta a gare shi tamkar rasa rayuwarsa ne ga duk wani buri da ƙuduri nasa da ya kafa a kanta. Gani yake idan har ya rasa abin da yake buƙata a gare ta, tamkar ya yi wa rayuwarsa babban gibi ne wadda babu baya tsammanin yana da abin da zai cike masa wannan gibin. A cikin wannan yanayi bacci ɓarawo ya zo ya yi awon gaba da shi, ya jefa shi wata duniya mai ɗauke da Arifa a cikinta. Wannan kenan. A ɗaya gefe guda kuwa, hankali ya shiga rage sautin waƙar ɗin, waƙar wannan mawaƙi na Chris Brown wadda take da taken "Don't Judge Me", wadda take tashi a cikin spikan wayarsa da ke hannunsa. Ya fara latsa wayar na 'yan sakwanni inda ya kai ta zuwa kunnensa, yana faman jan numfashi kamar wadda ya ci gudun tsira. Fuskansa ke bayyanar da halin da yake ciki na damuwa ba kaɗan ba. Kunci na wanzuwa a fuskansa da ƙwayar idanunsa. Leɓɓansa yake turawa cikin bakinsa yana ɗan taunawa kamar ba a jikinsa suke ba. Yana jin wani irin yanayi da zuciyarsa ke ƙara haifar masa a duk saƙon ɗaya na jan numfashinsa. A hankali ya sauke wayar, fuskansa na ƙara matsewa cikin yanayin damuwa da rashin abin yi. Yana jin komai na ƙara kwance masa a cikin jinyan da yake ji. Lissafin kwanyarsa na wargajewa ɗaya bayan ɗaya cikin 'yan daƙiƙun da bai san adadinsu ba. Bai ma san menene ya kamata a ce yayi a yanzu ba. A daidai wannan lokaci da yake buƙatar mataimaki, yana buƙatar wadda zai taya shi zaman jajen zuciyarsa daga ƙuncin da take ciki. Kamar wadda aka zungura ya sake ɗauko wayarsa da ke ajiye a gefe, daƙiƙu kaɗan ya sake kai ta kunnensa bayan ya binciko lambar da zai kira. A hankali yake jan numfashi yana motsa leɓɓansa, zuciyarsa na ƙara masa wani irin yanayi da wani irin matakin da yake tabbata yana dab da ɗauka, da kuma yanayin da yake ji wadda zuciyarsa ke bugawa, wadda ke tabbatar masa gab take da kamuwa da cuta mai girma a gare shi. Dama baki ɗaya haka yake ji har da gangar jikinsa. A wannan yanayin kuwa, Kairiya ya yi magana cikin wani irin murya mai sauti mai rauni. A hankali ya sanya hannunsa ɗaya ya dafe kansa, yana jin yana ƙoƙarin wargajewa, yana jin yadda numfashinta ke fita sama da ƙasa daga ɓangarenta. Ya fahimci abin da yake damunta da yanayin da take ciki. Zuciyarsa ta cilla shi wata duniya na tunani, ya fara nazarin yanayin da ya ji Kairiya. Zuciyarsa na sanar da shi wani abu na daban wadda bai yi tsammani ba.
Ya girgiza kai cikin yanayi na ƙin yadda da zancen zuciyar nasa kafin ya nisa cikin yanayi na damuwar zuciya. Ban san mene miki ba kika guje ni tsawon kwanaki, Kairiya. Tunda nake da ke, daidai da kwana ɗaya ba mu taɓa ba sai kin mun haɗu da junanmu a idanuwanmu mun sa junanmu. Amma a wannan lokaci baki ɗaya na lura da sauyawan da kike yi, me yasa? Ya yi da maganan shi da murmushi da sanyi a cikinta. Ya yi shiru yana tsammanin jiran amsa daga ɓangaren ta. Shiru kusan minti 2. Ya sauke wayar ya duba screen ɗinta, amma alamun ba a yanke wayar ba, har yanzu akan kira take. Ya ƙoƙarta ya ƙara nesawa don tunatar da ita yana kan layi, in mantawa take waya take yi da wani sabgar ta shiga. Jan numfashin da ya ji ta yi mai ƙarfi ne kafin ta fara magana da wata irin murya wadda da ka ji ta za ka gane akwai abin da ke damunta mai matuƙar damuwa. Muryar ta na rawa ta ce, "Huzaifa." Ta yi magana cikin sauti kafin ta sake jan numfashi ta ɗora da cewa, "Ba komai ba, kawai gani ne kana buƙatar na baka fili a duniyar rayuwarka domin ka daidaita halin da kake ciki na damuwa." Da sauri ya tare ta da cewa, "Haba Kairiya, wata irin magana ce kike haka wadda samsam bata dace ta fito daga gare ki ba?" Ya ƙarishe yana mai jan numfashin shi wadda yana hasaso abu mai kama da ɓacin rai a cikin kalamanta. Ya fahimci akwai abin da ke ɗawainiya da ita da kuma zuciyarta. "Yi haƙuri, Huzaifa." Ta faɗi haka da sautin murya wadda ke nuna ba ta son ɓacin ransa. "Me kai mini kake bani haƙuri wadda ni ban sani ba? Ban ce na miki wani abu ba, amma kuma muryarki ta fallasa sirrin zuciyarki da halin da kike ciki." Yana jin yadda ta sake numfashi mai ƙarfi kan ya ƙara magana wadda ta daki dodon kunnuwansa. Ta ƙara magana kai, "Bana gari ne kuma na yi tafiya, gaskiya ban saran dawowa na nan kusa ba." Bai bari ta yi dawa ya tare ta da sauri. "What? Me kike nufi, Kairiya? Kin yi tafiya ba tare da na sani ba. Me yasa haka? Me kike nufi? Shin kin manta da halin da nake ciki ne? Kuma dai kin san ina buƙatar taimako daga gare ki, amma kika yi mini haka. Shikenan dai, babu komai, babu komai." Ya yi magana cikin wani irin yanayi mai sanyaya ɗaci akan harshe da zuciya. Ita kanta haushin rashin kasa cire shi a zuciya take, tana ta kokuwa da shi har kar ya kuɓuce ya yi waje, domin ta tabbata komai za ta iya gaya wa Uzaifa akan ɓacin ran da take ciki da cin kashin da ya mata. Tana matuƙar jin ɓacin rai da takaici wadda ta haƙiƙance a hakan ɗin a matsayin rainin wayo tsagurinsa da rashin sanin darajanta. Alƙawari ta yi za ta ba shi mamaki, za ta nuna masa asalin wace ce ita, sai ta ganar da shi ya mace irinta ba kowa zai wulaƙanta ta ta jure ba, sai 'ya'yan sai wane da wane. Za ta nuna masa su ma fa ‘ya'ya mata ‘ya'ya ne kuma suna da daraja, ba wai ledan fiye wata ba ce da duk inda ka gilma za ka tsince ta ka zaɓi wadda ta yi maka ka yi gaba sai an jima. Ta yi magana cikin zafi gami da kashe wayarta ta ƙyale shi. Sakato ya yi da baki bayan ya sauke wayar, ya kafa wa sikirin ɗin ido, yana jin wani irin yanayi na masa yawo, ji yake duniyar tana juyawa da shi. A hankali komai ya ƙara jagulewa daga kansa, ya rintsa idanunsa. Mamaki yake da ta'ajibi yake wadda yake ƙara kunnowa zuciyarsa, yana ganin kamar a mafarki, wai Kariya ce ta masa haka, ita ce take faɗa masa magana cikin ɓacin rai, abinda tunda suke da ita bata taɓa yi masa ba kenan. Sai dai ta riƙa nuna masa kulawa da tattali gashi, amma a halin yanzu lokaci guda komai ya wargaje. Ya gyaɗa kai ya fara hango rashin sa'a a rayuwarsa wadda ƙaddara ta kinkimo ta kawo masa rayuwarsa lokaci guda take ƙoƙarin tarwatsa komai na ginin rayuwar da ya yi a baya mai cike da kayan kwanciyar hankali da jin daɗi. Ya jima a cikin wannan yanayi shiru, hannayensa na rungume akan zuciyarsa, sai faman harbawa take da wani irin yanayi wadda ke ƙara hargitsa masa tunanin kwanyarsa. Ya fuskanci rayuwarsa gab take da tarwatsewa, ko ma ya ce ta tarwatse, domin kuwa shi dai bai ga amfanin haɗuwa da wannan yarinya ba wacce ta dagula masa lissafi da komai nashi kuma take ƙoƙarin zautar da shi. Bai san abin da ya dace ya yi mata ba, bai ma san me ya kamata a ce ya yi mata domin daidaituwar komai nasa ba. Ya kasa aiwatar da niyyarsa game da ƙudurinsa a kanta, bai san me yasa hakan ba. Tunaninsa yana bashi wani mafitan Abokinsa ne na kowane lokaci, dare da rana, cikin baccinsa babu, wadda hakan yake ƙara ɓata masa rai. Hakan ba ƙaramin tashin hankali yake shigar da shi ba lokacin da ya fuskanci yarinyar ta samu gurbi a filin zuciyarsa, ta yi kane-kane, ta hana shi sakat, ta hana zuciyarsa sukuni da ruhinsa, inda ta haifar masa da wani ciwo mai girman gaske a duk wani shashi na zuciyar shi har ma da ƙasar ruhinsa. Numfashi ya ja mai ƙarfi kafin ya kai hannunsa saitin ƙirjinsa inda yake tsammanin a nan zuciyarsa take. Wani irin bugu take a hankali, wadda hakan yake ƙara tabbatar masa da ta kamu da ciwo mai tsanani, wadda yake ƙoƙarin hango sumar da ita da suma da take sanye. Ya girgiza kai yana jin yadda idanuwansa ke ƙoƙarin tara wani abu a cikinsu, wadda babu shakka ko tantama baya yi hawaye ne, wadda shi kansa bai sanya aka yi hakan take ƙoƙarin faruwa da shi ba. Da sauri ya sauke hannunsa, ya yi wa motar saki gami da ƙure ƙaran sautin spikan cikin motar. Ya yi haka ne ko zai samu sa'ida da sauƙi na tunanin da zuciyarsa take. Ya figi motar tamkar wadda zai tashi sama, wadda a hakan ne kuma na gefe guda. A ɗaya ɓangare na labarin namu, a hankali yake tafiya yana jin yadda ƙafafuwansa suke ƙara kakkarwa kamar ba za su iya fita da shi daga inda yake ba, tamkar za su fice daga jikinsa. Yana ƙara jin tashin hankalin da zuciyarsa ke haƙilo masa ita a kamar za ta tarwatsa masa ƙirjinsa, wadda yake lissafin tunaninsa, tunanin kunyarsa na ƙara wargajewa. Bai san ma me zai aikata akan abin da zuciyarsa ke ƙoƙarin tunkuɗa shi ya je ya aikata ba. Ya bar wa zuciya da gangar jikinsa da suke sarrafa karan kanshi. Ya Allah! Abin da ya faɗi a wahale kenan kafin ya buɗe idanuwansa da yake jin su tamkar wadda aka ɗaura musu wani abu mai girman nauyi wadda suka kaɗa suka yi jajir. Mutum ya gani a tsaye yana kallonsa, ya fuskance shi, fuskarsa na bayyanar da wani yanayi wadda ya kasa fahimta. Shi kansa kallonsa yake, duk ganinsa kawai yake yi, zuciyarsa tana sanar da shi ya san shi, ya taɓa ganinsa, ko ba a zahirance ba dai zai iya kasancewa a cikin mafarki. Ya ci gaba da zare idanunsa a kansa yana karantar inda ya san shi. Lokaci guda zuciyarsa ta canko masa, tabbas ya san shi tunda sun taɓa haɗuwa, ko shakka babu a cikin asibitin nan suka haɗu kwanakin baya. Ya gyaɗa kai kafin ya ɗan kauce masa gefe guda lokacin da idanuwan Dr. Agil ke kansa inda yake kallonsa yana karantar yanayin da yake ciki. Kallon da yake masa kaɗai ya fuskanci ba a cikin hayyacinsa yake ba, akwai abin da yake ɗawainiya da shi wadda ya kasance ba mai sauƙi ba. Ɗaga kafaɗunsa ya yi kafin ya gyaɗa kai alamun ko a jikinsa. Ya fara taku akan ƙafafuwansa yana jin wani abu na samun gurbi a zuciyarsa akan Uzaifa. Yana so ya ji abin da yake tafiya da shi. Gabansa na bugawa a hankali. Ya tsaya da tafiyar da yake yi, ya waigo ya sauke kallonsa kan Uzaifa da har yanzu yana inda ya bar shi, sai hannu da ya ga ya sa a cikin sumar kanshi yana cakuɗawa. Sosai da sosai Dr. Akil yake jin Uzaifa bai kwanta a zuciyarsa ba, yana jin tabbas da wani mugun abu da ya zo da shi game da shi, wadda yake jin abu ne mai girma wadda ke samun masauki game da shi. Tsaki ya ƙara ja yana mai tsoke fuska haɗi da haɗa idanu da suka yi tsakaninsu. Wani irin kallo suka yi wa junansu wadda ya sarƙe a idanuwansu. Kallo ne na rashin fahimta, kallo ne na baka yi mini ba. Da sauri Dr. Akil ya janye idanuwansa a ɗan hanzarce ya hanyar gate domin fita, yana tufka da warwara game da Huzaifa. Yana jin hankalinsa bai kwanta da shi ba. Ya dai Dr. Akil? Kamar daga sama ya ji muryar tana faɗin hakan, bai ma ɗauki muryar mace ba ce wadda ya sani take ambatansa da wannan sunan. A hankali limshe idanu ya buɗe su kanta, ya ware idanuwansa. Lokaci guda ya jefa tunanin da yake yi a kwandon shara, ya sanya wa fuskansa murmushi mai ƙarfin hali, hannayensa a sarƙe a ƙirjinsa. Yana jiran ƙarisowarta, inda ta ja numfashi lokacin da ta iso gare shi. Daga ina kike, Mariya? Ya faɗi haka yana mai tsare ta da idanuwa da alamun tuhuma. Gyaɗa kai ta yi, ƙafafuwanta na karkarwa, ta numfasa ta yi ƙasa da kai. Umma ce take buƙatar wannan. Ta faɗi magana tana mai nuna masa baƙar ledar da ke hannunta wadda ke ɗauke da kankana da ayaba. Zare idanu ya yi kawai kafin ya gyaɗa kai. Na je ɗakin ba nan, ita kuma tana ta zaga ban ɗaki. Ganinki da ban yi ba a ɗakin ne yasa na fito waje. Zare idanu ta yi da murmushi. Sai ka ce wacce za a sace ni shine ka biyo ni? Mariya kenan. Kin wuce. Shikenan, mu je ciki kawai.
Ai a hanya muke nan ka. Yayi magana yana mai kafe ta da idanuwa. Ita dai bata ce komai ba, suka fara takawa, yana gaba tana biye da shi. Sai take kallon yadda yake tafiya cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Lokaci guda ta dubi kanta, sai ta ji wani iri a zuciyarta, yanayin da shi kuwa tun yanayin shi da ita sun bambanta. A hankali ta yi nisa wajen kallon Dr. Agil, tana tunanin yadda ya amince ya shigo rayuwarta a yadda take, wadda take ganin rashin dacewar hakan da na kaso a tarayyarsu sosai. Bata gama kai lissafin tunaninta ba, ta ji kamar an ce ta ɗago kanta. Tana ɗagowa, wa za ta gani? Da sauri ta ja baya tana ambaton Allah, idanuwanta a zare. Wani irin bugu ƙirjinta ke yi, wadda hakan ya sa duka duka nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na gaba, tare suke.